Ƙara mana nasara da taimako. To alaramma, muna da mangara ta Sahihul Bukhari.
Alhamdulillah.
Ɗauko mana Sahihul Bukhari. Wato alaramma, magana nan akwai ta a Sahihul Bukhari, akwai Arraudul Anf, shi ma ya ruwaito.
Wannan littafi ne.
Eh, Arraudul Anf ba.
To.
Na farko dalilin magana shine saboda muna watan Maulidi. Alaramma, Sahihul Bukhari ya fito. Saboda muna watan Mauludi.
Ƙwarai ko.
Farko ya kamata in yi tambaya dangane da hadisi nan da ke cikin Sahihul Bukhari na 5101. 5101.
To.
Arraudul Anf shi kuma a cikin juz'i na 6 shafi na 191 ya ce annal azaba, lallai azaba, yukhaffifu anni kulla yawmil isnaini. Wai Abi Lahab ya ce duk ranar Litinin ana ɗaga mashi ƙafa, ba a yi mashi azaba a ran nan duk Litinin. Wa zalika, me dalili? Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wulida yawmul isnaini, saboda manzon Allah an haife shi ranar Litinin. Fa basharat Aba Lahabin bi mauludihi Suwaiba, sai Suwaiba baiwa ce ta Abi Lahabi ta zo ta bashi labari. Ka san cewa suka yi shi Abi Lahabi yayan baban manzon Allah ne. Haka suka ce.
To.
Sai suka ce wai ana haihuwan manzon Allah sai aka je aka gaya ma Abi Lahabi cewa ai Amina ta haifa ma ƙanin kaɗiya. An gane karatun? Fa basharat Aba Lahabin, sai ita Suwaiba taima albishir, taima Abi Lahabi wato albishir bi mauludihi, wato da haihuwa Annabi Muhammad din. Maulatu, wadda ita kuma baiwar shi ce. Faqalat lahu, sai take gaya ma Abi Lahabi: asha'arta anna Aminata waladat gulaman li akhika Abdullahi? Shin kaji cewa Amina kau ta haifa makanan kaɗa? Shine ta bada albishir da haihuwan manzon Allah. Ina fata an gane yadda karatu yake. Faqala laha, sai ya ce mata: izhabi fa anti hurra, je kito na yan take daga yau, tunda hakki kai man albishir cewa an Amina ta haihu mata kane na Abdullahi, to shikenan, wannan albishir da kika yi mani na yan take, kin koma diya. Fatanfa'uhu zalika huwa fin nari, sai wannan ranai ta yi mashi rana, yanzu duk Litinin ba a yi mashi azaba saboda yayi murna haihuwa Annabi.
To.
To ni tambayar da zan yi, shin ku malamai masu ƙarya suna ba ku karanta Ar-Raudul Anf, ko kuma kusan tushen hadisin da ke akwai na 5101 ba, wanda ya nuna Abi Lahabi an ce yayi murna haihuwar manzon Allah, ya zama duk Litinin ba a yi mashi azaba? To me yasa ba ku maulidi?
Kuma sun san da hadisin.
Kuma kun san ga hadisi. Eh, dalilin shi wannan Abi Lahabi ga ya rubuce cikin Qur'ani, Allah ce tabbar yada Abi Lahabin wa tabba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya faɗi cewa shi Abi Lahabin kafiri ne kuma wuta yayi. To wannan shi kuma musulmi ne ho mai sallah, yayi murna haihuwar manzo Allah, shi kuma sai aka ce yayi zunubi. Shi kuma wannan kafiri ne, aka ce yayi murna haihuwar manzo Allah, aka ce duk wannan rana ba a yi mai azaba. Ha? Ya kamata dai masu ƙarya suna a ƙara bincike, a ƙara bincike, a ƙara bincike.
Gaskiya ne.
Alaramma, ka san masu ƙaryar sunna, wallahi ban so na ga wannan suranda da suke yi yanzu ba, wannan sauya sheƙa da suke yi. Ban so tun yanzu wani bawan Allah ya shiga tsakanin wannan takaddama ba, na so ya banni da su. Amma na ga yanzu yana ta ansa tubar su, suna yin suranda, suna canjin sheƙa, suna narkewa, suna komawa tsohon gidansu na da.
Har ma ana yarda da maulidi.
Yawa, suna dawowa gidanmu na gado. Kamar mutum ne ka fafako shi a guje, kawai sai ya shige cikin babbar riga mahaifinka.
Ya ci arziki.
Saboda neman sauƙi.
Ya ci arziki.
Wallahi talla alaga ta malam, ban san daga kana ansa tubar su ba yanzu. Na so a ce ka ƙyale mu da su, wannan takaddama ka sa mata ido, ka ga ikon Allah, su jijjiki tukunna, sannan ko za a anshi tubar su daga baya a ansa.
Gaskiya ne.
Amma wannan yawo da na ga ana ta yi, suna ta mubaya'a, ana ta ansa tubar su. To yanzu ya za mu yi wannan aiki? Sauran kangararru da suka ƙi an san wannan mubaya'a, su za mu rankwasa ko ya za mu yi? Wallahi an raba mu hankali, an raba mu hankali, saboda an ce ma rago shahura mu tai gona, ya ce wallahi ku raba mu hankali. To ne yanzu an raba mu hankali. Shi yanzu kuna ganin wannan takaddama har ta isa kun fara tuba, yanzu kuna narkewa, kuna komawa ɗariƙa, kuna ta mubaya'a? Kuma gashi sai da aka kawo muku sharaɗi, aka ce to za a yi wannan haɗaka, amma fa banda kafirta musulmi, a daina kafirta jama'a, kuka yadda. Alga ta malam, don Allah ka bar mana su filin dagan nan tukunan mu gwagwata su jijiki, sannan daga baya an shi tubar su.
Gaskiya ne.
Billahi lazi zan so a ban mu da su yanzu, ko sabkan nan mu samu mu kai da su. Amma kun so ku ta narkewa yanzu, shikenan kun dawo kuma shikenan yanzu ran kwasar da nake yi.
Shikenan sai a ce yanzu mangaran nan shikenan a bakku. Ha? Wallahi tallahi kun kuru. Waɗanda suka ci gaba da narkewa yanzu suna komawa gidanmu na gado, shikenan. Waɗannan kuma sauran masu tsaurin kan akwai su kuma su za mu ci gaba da fangara. Yanzu suna nan suna cin arzikin masu arziki, suna narkewa suna komawa gida na gado. Ina fata an gane. Wallahi tallahi malam, na so ka ƙyale mu da su, ka ban mu da mutanen nan, irin abin da suka yi wa iyayenmu murama, saboda su kan ƙarya ma suka yi abin.
Gaskiya ne.
Hmm? In an magana su ce to ai sai ka saurara ka ji arama. Dalilan da zaka zo mutum ya kawo hadisi cikin Jawahirul Ma'ani ka ce wai baka yarda da shi ba, kai kuma ka kawo na Sahihul Bukhari ka ce dole sai an yarda. Cikin Jawahirul Ma'ani fa qala Rasulullahi ne. Cikin Jawahirul Ma'ani ma qala Rasulullahi, haka kuma cikin Bukhari. Kuma Bukhari bai ga manzon Allah ba, shi ma wanda rubuta Jawahirul Ma'ani bai ga manzon Allah ba. To kai dan Allah in ba iya shege ba, ina kai ina ta wani?
Kuma da mafarki ne.
Kuma wannan ya ce mafarki, wannan ya ce mafarki, ka ce ka yarda da wannan mafarki ba ka yarda da wannan ba. Da Allah alaga ta mana, a ban mana su mu fafata tukunna. A daina ansa tuba su haka nan, a dan saurara masu, a ban mu da su mu gwagwata tukunna. Allah ma bari mu gangara wurin masu tambaya.
To.
Wuya mai sa a cinye iri. Barka da shigowa.
Yawwa malam, ina yini?
Da wa muke magana, daga ina?
Muhammad Nasir daga Bauchi.
Malam Muhammad Nasir Bauchi, barka da shigowa.
Yawwa malam, ina yini, na gajiya?
Ya ƙoƙari, ya hidima?
Alhamdulillah malam, kwana biyu na ta bugawa abin yaƙi.
Ko baka buga da ƙarfi ba?
Ai malam, kullum sai na buga.
Sai barka da shigowa.
Yawwa, to ya karatu, ya su Malam Salihu, su Malam Sabiu da su mai tafsir?
Alhamdulillah, duka suna jinka kuma suna godiya.
Kai to masha Allah, masha Allah, Allah ya taimaka.
Sannan ƙara nasara.
Amin ya rabbi alamina.
Mun gode sosai.
Adalla, na gode, sai an jima.
A gaida kowa.
Yawa masha Allah. Adalla.
Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Imrana Muhammad daga nan Maraba.
To Malam Imran, ya Maraba?
Alhamdulillah, ina yini malam, an yi lafiya?
Alhamdulillah, da godiya.
Da kwana biyu a lokaci tafsirin Qur'ani bil Qur'an.
Qur'ani haka yake, ko shakka babu.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya.
Amin amin, muna godiya.
Masha Allah, ina fatan alkhairi.
To masha Allah, bari mu gangara to na gaba, muna maka fatan alkhairi mu ma. Alarama, za mu gangaro wajenka.
To.
Amma ga wannan ya shigo a dubu tukunna mu gani.
Akwai matsalar network ne.
Eh, yau ba. Barka da shigowa dan uwa. Muna tare? To alarama, bismillah.
Malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am. Na'am, wa alaikum salam.
Sunana Ashiru Husaini Turawa.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Ƙaraye ta jihar Kano kenan.
Na'am.
To shi malam yana tambaya ne akan falalar wata sura.
Na'am.
Suratul Kahfi, ya je malamai sun ce tana da falala ta gaske. Ya ce menene gaskiyar hakan?
Na farko shi Alqur'ani gabaki ɗayansa. Wa kana fadlullahi alaika Azima.
azima. Gaskiya ne.
Saboda haka gabakin Alqur'ani falala ce. Ka san akwai abin da zaka ji ana cewa. Zaka ji an ce wanda ya karanta kul huwallahu kafa uku yana daidai misali da wanda ya safke Qur'ani.
Qur'ani. Ƙwarai kuwa.
Tambayar da zan yi. Shin in dai daga sai ka safke Qur'ani, cikin safke Qur'ani ba kul huwallahu?
Akwai da.
Tsallake ta kai da ka zo?
Ba ya kamaluwa ma sai an haɗa.
Dan Allah ku riƙa aiki da hankalin da Allah ya baku. Afala ta aqilun.
Gaskiya ne.
Dan me baku hankalta?
Wallahi akwai ta ciki.
A'a, ba tana ciki ba.
Tana ciki.
Da Allah ku riƙa aiki da hankalin da Allah ya baku. Da Allah ma ci gaba.
Sai malami na gaba. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Iliyasu Sabon Garin Dai.
Na'am.
Mashi, jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce malam ina a yan katako.
Na'am.
Sami naka.
Na'am.
Yau mutumin Mashi ne.
Yanzu kada ka canza mai gari.
Ina
Asali ya garin su yake?
Garinsu na asali nan Katsina ne.
Na'am. Amma yanzu kuma mazaunin Mazaunin
Mashi. Mutumin Saminaka, mazaunin Saminaka ne.
Saminaka ta Kaduna kenan.
Na gane. To sannan shi muna mashi fatan alkhairi. In kuma Allah ma ya canza ma gari, ka sake rubutu. Muna maka fatan alkhairi.
Yana fatan alkhairi ne ga malam, kuma da fatan za a yi wannan walima ta hizib 30 lafiya.
To insha
Da fatan Allah ya kai mu kuma ta izu 60 kammala Alkur'ani baki ɗaya.
To amin, muna godiya. Allah nuna mana da rai da lafiya.
Amin.
Albarkacin Alkur'ani.
Amin, amin.
To saboda haka Allah ma ci gaba.
To wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum salam.
Ya ijtihadi?
Na'am.
Sunana Nasir Awal daga Maraba Gurkuni ina jin.
Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi, shi ma yana fatan alkhairi kan wannan walima da za a yi ta ranar 4 ga watan ta.
Assalamu alaikum.
Lafiya a gama lafiya.
Amin. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana, daga ina?
Eh, kana magana da SS.
To daga ina?
Daga nan, kamar kwanaki na kira, ni a Daura nake amma mazaunan garin Bini, kwanaki na kira.
To na gane, to san da shigowa.
To ina son in yi wata tambaya ce, wata ƴar tambaya ce.
To bismillah, bismillah.
Ni mazaunin garin Kudu ne, to amma kuma shagon da na samu ina zuba kayan kasuwanci na a gurin. A cikin shagon ana ajiye giya, to kuma ni ba inda zan ajiye kayan, daidai kawai in an kawo min kaya sai dai a raba min nan gefe, kuma cikin shagon ana ajiye giya, hakan babu laifi?
Tambayar da zan maka nima ɗaya ce. Kai kana shan giya?
Eh. A ni bana sha.
Kana saidawa?
A bana saida.
To la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Tilas da babu yadda ka iya, Allah ta zirwa ziratun wizra ukhra, amma kai ƙoƙarin neman maraba da shagon, kai ta neman wani. In ka samu wani koma gefe ya fi tsabbace maka, amma wannan ajewa da ake yi a can, to Allah ta zirwa ziratun wizra ukhra, nauyin wani bai hawan wani, ba kai ke saidawa ba, ba kai ka sha ba, amma tunda Allah ya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ku zama tare da masu gaskiya, to wannan wurin ita neman tsari da shi, ka samu wani wuri wanda ba nan ba.
Masha Allah, daman kira ne in tambaya in ji haka in babu laifi.
Sannan kuma saurara ka ji, duk wani abu wanda zai zama cikin zuciyarka akwai tunani akan shi, in dai akan abu ne na addini, to kai ƙoƙarin neman maraba da shi kafin ma ka yi tambaya. Yanzu misali, Saurara ka ji, bari ma misali da zaka gano karara.
Shi ma yana shakka.
Yanzu da Allah ya ce maka ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku bayi waɗanda suka yi ku ji tsoron Allah ku zama tare da masu gaskiya, sai ya zama wuri ke caca, amma kai baka caca, ba kartagin caca ba ne, amma kuma sai ya zama sana'a kanan kake yin ta inda ake caca. Shin da Allah in aka zo kamin masu caca ko a duniyance zaka hita?
Bai hita.
Ha?
Bai hita.
A A gaskiya ne.
Ka kuma ba caca kai ba. To haka yanzu inda za a ce wuri mashaya ne, baka sha baka komi, amma ya zama nan kake wuni. Na farko ko wurin mutanen kirki kai ba mutumin kirki ba ne, ana ma kallon wanda ba mutumin kirki ba tunda nan kake rayuwa.
Wataran sai an baka sako.
Gaskiya.
Ina fata an gane. To yanzu hali na lalura da baka da shi nan kake, to wannan kana da uzuri, amma ka yi ƙoƙari ka nemi maraba, kaka saba da wurin.
Masha Allah.
Domin kai dan adam abin da yasa ake so ka rayu tare da masu gaskiya, kai yanzu misali a batta kana da tsarkin kanka, amma ai kana da zuri'a da ke tasowa. Wannan zuri'a duk inda kake zuwa rayuwa, wannan zaka tayi da zuri'a ka wata rana, ko kaninka ko yayanka ko yaronka ko ɗanka zai iya zuwa shagon da kake zaune a shagiyan nan ya ga ɗan saura saura ya ce bari in je da suke ji shagu.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce shagu bari in je da suke ji, an ɗan rage wata kawai ya kurɓe ta. Ya jiran nan yanayin kowa kila ya yi marisa.
Billahi lazi.
Saboda haka duk inda ake wani laifi riƙa neman tsari da wurin.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To muna kana da wata tambaya?
A haka, na gode, Allah saka da kai.
Ya ƙara nasara.
Insha Allah.
Ana ma iya ɗanɗana ce bari wani ya tara na ce A ana magana.
Kuma mai sauƙi ne. Ƙwarai kuwa.
Duk wanda kaga ya fara shan giya ai ba haihu sha kai yana sha ba. Akwai wata sala ko yayi abuta da mai sha ko wani dai dalili zai sa ya fara.
Ƙwarai kuwa.
Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna tare da kai.
Eh, ina tare da kai, ina jin ka. Alarma, barka da wuni.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Alhaji Tanimu mai lokaci daga Port Harcourt, Rivers State.
To ka sha rubuto ka wasiƙa ana karantawa.
Insha Allah alarma, ya yan uwa da abokan arziki?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
To ya kwana biyu, ya ayyuka, ya ijtihadi?
Alhamdulillah.
Gaskiya alarma, ni ma ban ji daɗin da suka fara wannan ritayar ba.
Wallahi ai na so a ban mu dagan nan da su buga mu gani.
Wallahi ni ma na so a ce a dinga mangalan nan, a dinga mangalan nan, a samu ko izu 40 a yi da su mu gani.
Ai ta tuntsura, amma yanzu kaga gabaki ɗaya gidanmu na gado suke ta komawa.
Wallahi ni ma abu ne ni ma na so a ce an bar su a fafata da su tukun a ga wane ne mai karamar hujja.
Ai abun
Mu ga wanda zai ja da Qur'ani ina zai kai.
Shi ne abin tasa yana da tausayi ne, ai ban sai wannan tausayi yanzu ba.
Kai. To shikenan, Allah sa haka shafa alkhairi, amma a fafata a gani.
Wallahi ya dai mana ɓacin Allah dai sa haka ne.
Eh. Eh, ga yan uwa kuma wanda muke tare da su suna ta gaishe ka, suna maka gaisuwa da fatan alkhairi.
Muna godiya sosai.
Eh, ga Malam Muhammadu, Malam Basairu daga Fatakwal, duk suna gaishe ka.
Kana kusa da su?
Eh, ina kusa da su.
To ba wani daga cikin su.
Eh, ga Malam Basairu. Malam.
Malam Basairu, kan ne ɗaya kan.
Allah gafarta malam, lafiya kalau Allah rama, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Allah ya lafiya kalau kalau, ya yan wada kan arziki, ya makaranta?
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Allah rama, ya shirye shiryen walima kuma?
Gashi nan ana ta yi.
To malam, ubangiji Allah ya saka da alheri, ana ta karatu, abu na ta hawa.
Wallahi mun gode Allah, mun gode Allah.
Muna jin daɗi, ana ta tangara sosai Allah rama.
To Allah ya tabbatar mana da ka gaida.
Eh, Allah ya ƙara imani Allah rama.
To amin, mun gode, mun gode, Allah ya sa albarka.
Mun gode, mun gode. Yawa, ga Malam Muhammad.
Yawwa. Malam Muhammad, kana lafiya?
Lafiya kalau arama, an wani lafiya, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah Malam Muhammad, ya yankin ku?
Ya ƙoƙari kuma arama?
To alhamdulillah, muna godiya.
To masha Allah arama, muna nan muna ta sauraron wa'azi. Allah ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya taimaka.
To amin, amin. Barka da shigowa. Barka da Wa alaikum salam, da wa muke magana da ina?
Assalamu alaikum. Yawa. Daga Umar Mashigi.
A'a, Malam Umar Mashigi, Alhaji Umar, barka da ƙoƙari.
Hello? Ya shak, na fi kira kullum sai na kira yau, Allah ya taimaka min.
Wallahi ya Mashigi, ya Malumfashi?
Alhamdulillah.
Ina Malam?
Alhamdulillah, ya harkokin?
Jamilu Girbobo.
Lafiya lau, yanzu nan ma ya kira ni na ke kira na ina ta ƙoƙari.
Allah sarki, Allah sarki, gaskiya ne.
Allah ya ƙara lafiya. Ɗazu wannan ya kira ni, Alhaji Yusuf Kaduna.
Eh, Alhaji yana nan lafiya.
Ya ce Ya ce wannan walima kila ma mu ƙyale. Eh, lafiya lau, ya ce kila ma mu ƙyale da ta nan Malumfashin duk mu ga ba da gudunmuwa mu da makaranta ma tawa za a yi. Kila ma zai zo biyo man mu zo nan buɗe man insha Allah.
Oh, na gane, zai taho.
Eh.
Za ku yi Kankara, za a yi Mashigi, za a yi can Malumfashi.
Eh, insha Allah har makaranta za a yi wannan walima in Allah.
Na gane, ya ce za ku taho nan.
Kwarai ko, za a yi a makaranta ta Mashigi ko.
Eh, alhamdulillah Malam Umar.
Eh, dama ya saita daidai ranar da muke musaffa.
Na gane, to.
Ta yana ma fatan alkhairi Abbas da na zaman lafiya duk duniya.
Amin Malam Umar Mashigi, muna godiya, Allah ya kara
A gaida man da su arama.
Allah ya kawo ku lafiya, Allah ya kawo ku lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah, na gode.
Umar Mashigi su sai sun ga.
Amin. Ko Allah da rai mun zo da izinin Allah. Ina fatan alkhairi amma na ji daɗi fa kai. Alhamdulillah.
Su sai sun ga kulwar da nan za su zo.
Mutumin ne na Mashigi.
Na fatan.
Mashigi, ka san mun je karatu kusan shekara 20 da ta wuce can Mashigin ba.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. Ta yaya arama?
To malam, sai mai tambaya na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Suna na Umar A Aje daga Kaduna.
Na'am. Na'am.
Ya ce, malam, tambaya ta ita ce, Na ji malamai na cewa idan mutum ya karanta Alkur'ani a cikin zuci ba da bakinsa ba ko wani zikiri, baya da lada.
Na'am.
Ya ce to kamar mu masu ture-ture ga email, abu ne wanda kawai zuciya ke yi ba ido na gani. Ya matsayin mu?
A'a, shi waye ya ce an karanta a zuciya, an karanta Qur'ani a zuciya babu lada?
Yau malamai ne da sun ce.
A'a. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur.
Kwarai kuwa.
Kai ya ce ma ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur.
Kwarai kuwa.
Saboda haka bai yiwa ka ce haka nan. Kana da lada, ba wanda ya ce baka da lada.
Gaskiya ne.
Wannan labari ne na mutane. Labari ne na mutane.
Labari ne gaskiya.
Ai innahu alimun bi zati sudur ne ai.
Ƙwarai kuwa.
Ai magana Allah ce.
Eh, magana Allah ce ai. Ai shi yasa ya ce wa sirru qawlakum aw jaharu bi. Duk ɗaya ne, innahu alimun bi zati sudur. Ƙwarai ƙwarai da gaske. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, sai ce yuhasibkum bihi Allah.
Ƙwarai kuwa.
In kuka bayyana abin da ke ranku ko kuma kuka bayyana shi, shine wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu, sai ce mi?
Tukhfuhu. Yuhasibkum.
Yuhasibkum bihi Allah. Allah zai muku hisabi kan abu.
Ƙwarai kuwa.
Dan haka wannan labari ne.
Gaskiya ne.
Barka da shigowa, dan uwa.
Barka da warhaka, karamakallahu.
Da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Muhammad Lawi daga nan Gashuwa.
Malam Muhammad Lawi daga Gashuwa, ya Gashuwa? Ayya. Network ya mashi tutsu. To Allah.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, wa alaikum salam.
Suna na Abubakar Mai Girbi.
Na'am.
Yawa.
Na'am.
Ya ce suna na Abubakar Mai Girbi.
Na'am.
To shi ma dai Malumfashi kila ko ban san wannan garin ba, malam.
Eh, Mai Girbi din ko?
Eh.
To.
Eh.
Na farko, ko a ina wannan Mai Girbi take, muna gaida shi, muna mashi fata alkhairi yadda ya turo wannan saƙo. A riƙa sa sunan karamar hukuma da kuma sunan jiha.
Da sunan jiha.
Eh, in mutum ya faɗi sunan shi, karamar hukuma shi da jihar shi, kaga shi kenan.
Ƙwarai kuwa. Ba mamaki in ya sa ƙaramar hukuma, jama'a za su fahimci ina yake.
Eh, ƙwarai kuwa sosai.
To fatan alkhairi dai yake ga malam da kuma wannan hidima da aka taso gaba, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya amshi addu'a. Muna godiya sosai. To alarma, muna iya gangarawa kan zancen walima.
Ƙwarai, lokaci ya matso.
Eh, lokaci ya matso, sai mu gangara kan ƙarshen zancen walima idan muka ansa waya guda ɗaya. Barka da shigowa. Barka da zuwa. Muna tare da kai. Muna jin ka. Ai alaramma.
Malam Gwarau ya cika da al'umma, ana ta farin ciki fa.
Na'am, gaskiya ne.
Jama'a na ta farin ciki yadda ya kamata.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana nasara.
Amin amin.
Ai alaramma, gaskiyan magana. Dagan nan ban so suka yi suranda yanzu ba.
To ai.
Ban so wannan takaddama aka shiga tsakani ba yanzu.
Ai, Gaskiya ne.
Ai na ma misalin abu. Yanda ka san kun buɗa ne da mutum kawai sai ya shige cikin babbar rigar mahaihinka.
Dole ya ci arzikin haka.
Ya karsa yadda za ka yi da shi.
Ba yadda za ka yi da shi.
Saboda haka yanzu masu narke wannan suna koma gidanmu na gado da riƙa, to wannan yanzu an dai maku sharɗi, kun ji an ce kakku yadda ku riƙa kafirta mutane. To waɗanda suke yin mubaya'a sun ɗan riƙa samun sauƙi.
Haka ne. Sun shiga riga.
Yawwa, bai wuce yanzu kangararru wanda suka tsaya suka ƙi narkewa su koma da riƙa ba, su za su mu riƙa mangara.
Amma wannan sun shiga riga.
Eh, wannan wanda suka shiga wannan riga su kuma shikenan, su kuma sun ci alfarma, amma sun kuru. Billahi azimi na so takaddaman nan a ban mu da su mu buga dagan nan kahin akai sabkan nan mu ga wanda zai je ƙasa.
Ai ba za su ji da daɗi ba. Ba su ji da daɗi ba.
Allah, Allah malam. Saboda abu ne shekara da shekaru suna yi.
Kwarai ko.
To amma yanzu sun nema kansu mahita. Muna tunkaro su da suka ga za a nike sun ci gaba da narkewa suna koma. To wannan kun nema kanku mahita, wanda suka tsaya ta wurin kai kuma sun ga yadda za a karasa da su.
Kwarai kuwa.
Muna fata Allah shi taimake mu. Kai, wannan ba Allah mai tausayi. Wato shi bai sha'awa ya ga ana narke mutane ana nike su. Allah mai tausayi.
Suna ta saranda.
Eh, saranda ai kuma masa sharaɗi an ce banda kafirta musulmi. Sun yadda.
Gaskiya.
Allah mashi tausayi. Ka san ni yadda nake alaramma. In dai ka tattangare ni, ka tattangare iyayena da kakanna, wallahi na dan mamman gari mutum.
A gaskiya ne.
Eh, to amma shi kaga tausayi gare shi, duka an sa tuba kawai ke ta yi. Allah ya ƙara mana nasara.
Amin amin.
Saboda haka alaramma, walima dai tana nan ranar 4 Ga watan 9.
Ga watan 9.
Watan ya gobe ne zai kama ko?
Kwarai kuwa.
Eh, za ta kama ranar Alhamis. Muna fata Allah shi nuna mana.
Amin.
Lokaci yayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.